Saboda ka ji tsoron Allah, da su 'yan majalisu da su sanatoci, irin wannan abin da ya karo da addini, to su cire shi, su ɗauko abin da yake daidai da addini, ko kuma abin da bai ci karo da doka na addini ba. Yanzu misali, kaga kwanan nan, kwanakin baya mun yi magana akan dokar haraji ko tax reform. Malam, ka tuna ko? To kaga sai yanzu ne mutane hankalinsu ya kai a cikin wannan sabon dokar harajin akwai dokoki da suka yi karo da addinin Musulunci. Akwai ɗaya daga cikin dokar, na manta ko a aya ta nawa ne a dokar, tunda dama an sa wasu ne sun yi drafting. To a dokar akwai inda ake magana akan rabon gado. Idan mamaci ya rasu, sai an biya gwamnati haraji kamun a raba gado. Haka da yawan mutane a wancan lokacin ba a sani ba, ko kuma yawanci ba a tsaya an karanta ba. Abinda kawai ake magana akai shine ya za a yi dokar harajin ta za ta shafi mutane, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Amma wannan na wannan clause din na batun maganar cewan za a taɓa dukiyar marayu ya fi haɗari. Domin Allah, waɗanda ma suke ‘yan uwa da waɗanda suka zo rabon gadon, cewa Allah ya wa za hadar ismatu ulul qurba ko farzuquhum. Yawa, idan waɗanda makusanta suka zo wurin rabon gado, to ku azurta su daga ciki, ma'ana ku san musu. Amma bayan da aka ce wai kai mai rabo ka ɗauki kaza, a'a, sai dai in za a biya ka domin ka raba, domin ilimi gare ka. Eh, shi kenan, kana Bauchi, za a yi rabon gado a Zaria, ba za a ce ka sa man motar ka daga Bauchi ka zo Zaria, ka kwana a hotel, ka raba kuma ka tafi ba. Ai ya kamata su biya ka kuɗin motar ka, su biya ka kuɗin mai, su biya ka kuɗin hotel da wani abu daban. An gane Hausan? Kaga wannan ba laifi bane. To amma su a dokar da suke so, suna so ne a yi dokan yanzu akan cewa in mutum ya rasu, to akwai wani kaso na dukiyar shi da sai an ba gwamnati. Kuma dokar da can lokacin Turawa akwai ta. Lokacin da Janar Gowon yake shugaban ƙasa, in ba na manta ba, a lokacin ne ya sa aka yi decree aka cire wannan dokar. Ce a bai kamata ba, mu ya saba da al'ada mu, ya saba da addinin mu. Saboda a wancan lokacin ai yawancin mutane masu dukiya, lokacin su Sardauna, lokacin farkon shi janar, lokacin Janar Gowon duka, ai yawancin masu kuɗi kuɗinsu a hannu yake, ba a banki ba ne. So da haka koda mutum ya rasu, ba za a gane me ya bari ba. To amma lokacin banki ya fara yin yawa, har Barclays Bank sun canza suna sun koma Union Bank, abu ya fara tahowa, mutane sun fara shiga banki. To gwamnati za ta iya amfani da cewa in mutum ya rasu an rufe account ɗin shi sai da takardar kotu. An je kotu an so, eh, ya rasu, a buɗe saboda magada, za ta ce to a biya ta kaso kaza. Saboda haka Janar Gowon a lokacin ya ce a sam, ba zai yiwu ba. Aka cire wannan, aka yi decree aka cire wannan ayar, aka ce banda ita a tsarin mulki. To yanzu kuma sai gashi an dawo da ita. Kaga ko wannan ai abin lallai mutane su ankara ne, su san cewa wannan ba ƙaramin illa bane, domin ya ci karo da addininmu, ya ci karo da addininmu. Kuma yanzu irin wannan ne in kai magana sai a ce ka soki wani. Yanzu mu a matsayinmu na musulmi a Najeriya, a musulmi wanda suke da iko akan wannan doka, daga mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin, wanda yake ɗan Kano, sai shugaban majalisar wakilai wanda yake Abbas Tajuddin ɗan Zaria, mu su za mu sa ido. Su ne a ɓangaren doka suke da iko su ce a yi ko ka a bari. Su ne suke da iko a ɓangaren doka. Ministoci ba su da iko a kai, mataimakin shugaban ƙasa bai da iko a kai, gwamnoni ba su da iko a kai. Su ne suke da iko a kan wannan doka. To su ji tsoron Allah, kar su taɓa haƙƙin marayu, kar su taɓa haƙƙin marayu. Domin Allah na cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, waɗanda suke cin dukiyoyin marayu zuluman, bisa zalunci. Me yasa ka ce zulman? Akwai wanda zaka ci ba bisa zalunci ba. Misali, maraya ya siyo abinci ya ce ma bismillah, in ka ci ka yi zalunci? A wannan ba shi ake nufi ba. Maraya yana da motoci, kana suna hannunka, kana mishi aiki da su, kana ɗibar kuɗin ba da yadda shi ba, ko ma da yadda shi bai sani ba. Ya tambaye ka sanda baba yake nan, motar nan nawa ake kawo balance, ka san 1000 ne, sai ka ce mai 800, ka ci 200, zulman ne. Duk wannan zulman ne. Shi yasa Allah ce zulman, domin zalunci. Inna ma ya'kuluna fi budunihim naru, haƙiƙa suna ci ma cikin su narkakkiyar wuta ne.
Wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce da sannu za su shiga cikin wutar sa'ira. Wannan yana cikin Suratul Nisa'i farko farko ma. To in kana jin abin da yara ke cewa wuta balbal, to ita ce dukiyar marayu. In kana jin abin da ke saurin tarwatsa dukiyar mutum, wallahi dukiyar marayu ne. Kana da tarin dukiya, in kana jin cewan ƙarya ne dukiyar marayu in an ci ana zama lafiya, to shikenan, ɗauki dukiyar maraya, kana da biliyan 1, ɗauki miliyan 1 na shi ka haɗa da dukiyar ka gani. Kaman wutar daji, wallahi dukiyar ka sai ta durƙushe. Nan da nan. Wuta balbal da yara ke faɗa, to ita ce dukiyar marayu.